Sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa yayin da zaɓe ke ƙara karatowa Amurka, Donald Trump ya ƙara jaddada aniyar sa ta yin gagarumin korar baƙi da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihi. Farashin mai ya yi ƙasa a kasuwannin duniya bayan da Isra'ila ta mayar wa Iran martani. A Najeriya, ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya shawarci shugaban Najeriya da ya sake duba ministocinsa.
Fiye da rabi daga cikin su ma ba wani abin da suke yi na a zo a gani. Yanzu a mu a arewacin Najeriya yanzu babu wuta. Bar mutane a cikin duhu don ba a san lokacin da za a yi ba, kuma an yi shiru, ai ba a yin gwamnati haka.
To muna tafe da ƙarin bayani. Masana a jamhuriyar Nijar sun fara sojin ƙasar da wani kamfanin mai na ƙasar Canada.
An ba duk wanda wannan aiki ya shahe shi ko ya shahe gonar shi ko wajen shi a bashi diyyar shi. Gwamnati dai ta ga cewa wannan matata da za a gina ta amfani 'yan Nijar.
Muna kuma tafe da hira da jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Yayin da zaɓe ke ƙara karatowa Amurka, Donald Trump ya gudanar da gagarumin taron yaƙin neman zaɓe wanda dubun dubatar magoya baya suka halarta a birnin New York. A cikin jawabin da ya kwashe wajen sa'a guda yana gabatarwa, ɗan takarar jam'iyyar Republican ɗin ya ce zai kawo ƙarshen hawan farashi, zai kuma tabbatar da tsaron kan iyakokin Amurka.
On day one, I will launch the largest deportation program in American history.
Ya ce a rana ta ta farko zani gagarumin korar baƙi da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin Amurka. Zani kori dukkan waɗannan masu laifin. Mutane da dama sun gabatar da jawabi, ciki har da Elon Musk da matar Trump ɗin Melania, wadda ba a kasafai aka fiye ganin ta a wajen kamfen ɗin mijin nata ba. Shahararren mawaƙin nan Bad Bunny ya fito fili ya nuna goyon bayansa ga 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris. Mawaƙin ɗan asalin tsibirin Puerto Rico ya wallafa bidiyon Madam Harris a shafinsa na Instagram da mutane sama da miliyan 45 ke bibiya.
We will win. We will win. We will.
Madam Harris kenan take jaddadawa magoya bayanta cewa lalle za su yi nasara. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Harris da Trump ke rige-rigen neman magoya baya a tsibirin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira da a gudanar da bincike kan abin da ya bayyana da karya ka'idojin zaɓe a ƙasar Georgia. Shugabar ƙasar Salome Zurabishvili ta yi watsi da sakamakon zaɓen na ranar Asabar, wanda ta ce an yi maguɗi a cikinsa. Shugaba Salome ta zargi Rasha da yin maƙarƙashiya a zaɓen domin tabbatar da samun rinjayen jam'iyyar GDP a majalisar ƙasar.
არ ვაღიარებ ამ არჩევნებს. ამ არჩევნების
Ta ce ba za na amince da wannan zaɓen ba, domin amincewa da wannan sakamakon zaɓen daidai yake da amincewa da kutsar Rasha. Sai dai Firaministan ƙasar ya musanta wannan zargi na shugabar ƙasar. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Farashin mai ya yi ƙasa a kasuwannin duniya bayan da Isra'ila ta mayar wa Iran martani ranar Asabar. An samu hauhawar farashin man fetur ne saboda fargabar da ake da ita na cewa Isra'ilar ka iya kai hare-hare kan wuraren samar da mai na Iran. Farashin man ya sauka da kashi 4 cikin 100. Tun da farko dai Iran ta yi alkawalin mayar da martanin da ya dace na hare-haren da Isra'ilar ta kai kan sansanin soji da cibiyoyin samar da makamai nata. Ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce akalla mutane 21 ne suka rasu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai kudancin ƙasar a jiya Lahadi. Daga cikinsu akwai mutum tara da suka rasu a cikin wani gini a birnin Sidon, sai kuma wasu jami'an lafiya da masu aikin ceto da su ma aka kashe. Shugaban ƙasar Masar ya gabatar da ƙudurin tsagaita wuta na kwana 2 a Gaza domin yin musayar mutum huɗu da Hamas ke garkuwa da su da kuma fursunonin Falasɗinawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyan yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican ta Amurka Donald Trump ya yi jawabi ga dubban magoya bayansa a birnin New York yayin da ranar zaɓe ke ƙara karatowa. A A jawabinsa na tsawon fiye da sa'a ɗaya, tsohon shugaban Amurkan ya ce idan aka zaɓe shi zai kawo ƙarshen hawa farashi da kuma samar da tsaro akan iyakokin Amurka. Ya dai shaida mahalarta taron cewa mataimakiyar shugabar ƙasar Kamala Harris ta gaza wajen gudanar da ayyukan ofishinta. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Donald Trump ya yi jawabi ne ga dubban mutane a dandalin Madison Garden na birnin New York yayin da aka shiga kwanakin ƙarshe na yaƙin neman zaɓe. Ɗan takarar jam'iyyar Republican ɗin ya shaidawa magoya bayansa cewa idan ya ci zaɓe, zai bayar da umarnin aiwatar da korar baƙi mafi girma a tarihi.
On day one, I will launch the largest deportation program in American history to get the criminals out.
Ya ce tun a ranar farko a matsayin shugaban ƙasa zan kaddamar da shirin korar baƙi mafi girma a tarihin Amurka domin fatattakar masu laifi daga ƙasarmu. Zan samar da tsaro a dukkan jihohin da suka mamaye, kuma in tabbata waɗannan masu laifin sun ƙare a gidan yari da kuma korarsu daga ƙasarmu cikin gaggawa.
Country as fast as possible.
Mr. Trump ya kuma soki abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris, wadda ya ce ta kawo koma baya ga Amurka. Ita ma da take jawabi a wani gangamin neman zaɓe a Pennsylvania, Ms. Harris ta ci gaba da jan hankalin masu kaɗa ƙuri'a da nuna masa buƙatar kayar da Trump. Ta shaidawa magoya bayanta cewa takararsu za ta yi zafi sosai, amma tana da yaƙinin idan suka tashi tsaye akwai nasara.
We will win. We will win. We will win.
Ta ce za mu yi nasara, za mu yi nasara, tabbas za mu yi nasara. Idan har ka san abin da kake buƙata, to ka san abin da ya dace ka yi wajen jajircewa domin tabbatar da shi. Yakin neman zaɓe tsakanin 'yan takarar shugabancin Amurkan ya yi kamari sosai, musamman a jihohin da ake yi wa kirari da ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, lamarin da ke nuna yadda kowannensu ke ƙara ƙaimi wajen neman magoya baya.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda ɗan majalisar dattijai mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya shawarci shugaban Najeriya da ya sake duba ministocin da ba sa aikin komai ya sauke su daga mukamansu. Sanata Ndume ya ce sabbin matakan da gwamnatin shugaba Tinubu take ɗauka za su faranta wa 'yan Najeriya, amma idan an ci gaba da ɗabbaƙa su. Sai dai fadar shugaban Najeriya ta ce sauye-sauyen da aka yi somin taɓi ne. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Sanata Ali Ndume, wanda aka saba ji cikin yanayi irin na suka, a yau ya ce shawara ce irin ta gyara kayanka wanda bai taɓa zama sauke mu raba ba, da kuma abin da ya kira yabon gwani ya zama dole game da matakan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka kan harkokin tsaro da kuma sallamar wasu ministoci da sauya wasu wuraren aiki. Sai dai ya ce duk da haka akwai sauran rina a kaba, domin kuwa akwai ministocin da har yanzu zaman ɗumama kujeru suke yi, ga kuma wasu ma'aikatan Najeriya da suka yi kama da wasu. Zai fi kyau a sa tsintsiya a share su, kowa ya huta.
Da ya zo ya yunkuri caccanja ministoci ɗin nan, to su wajen 40 da wani abu. Ni na ganin fiye da rabi daga cikin su ma ba wani abun da suke yi na a zo a gani. Yanzu a mu a arewacin Najeriya an ce min jihohi ko 15 ne yanzu babu wuta. Yau sati 2 ne ko ana shiga cikin na sati 2 kenan ko sati 1 dai akalla. Kuma ba wani bayani ko daga ofishin minista ba, kuma lokacin da ake cewa za a kawo wuta. Bar mutane a cikin duhu. A wayansu wuraren ba a taɓa yin haka ba tun da aka kafa, don ba a san lokacin da za a yi ba, kuma an yi shiru. Ai ba a yin gwamnati haka.
Sanata Ali Ndume ya ce zuwa yanzu ya kamata Najeriya ta watsar da dala Amurka ta daina amfani da ita, saboda mafi yawan kayayyakin da ake shiga da su ƙasar daga wasu ƙasashe ne na daban ba Amurka ba.
Shi ya ɗauki wannan matakin ya tabbatar akan cewa dola nan bai riƙe mana wuya yadda ya riƙe mana wuya yanzu ba, mu fita harkan dola. To kayayyakin masarufi wanda ake shigo da su daga ƙasashen waje su dinga hahawa don dola din faɗuwa yake. Saboda haka a fita harkan dola a shiga sahun BRICS, wannan su ma sun fita harkan dola. To kuma musamman mu Najeriya ina ga zai mana amfani. Mafi yawa kayayyakin da muke shigo da su a ƙasashen mu a kasan nan yanzu daga China suke. To idan muna amfani, me yasa za mu sayi kayan China kuma mu biya da kuɗin America? Tabbatar cewa naira an kwatanta ta ba da dola kawai ba.
Malam Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya, ya ce shakka babu waɗannan shawarwari za su yi amfani.
To ai kamar yadda shi ma shugaban kasa ya faɗa, wannan ba abu ne da an yi shi lokaci ɗaya shi kenan an gama ba. Za a ci gaba da wato auna kwazon ministocin nan a kuma kawo gyare-gyare da sauye-sauyen da ya kamata a duk lokacin da aka ga hakan ya dace. Matuƙar ba wai an samu gamsuwa ga yadda su ministocin suke gudanar da ayyukansu ba. Wa'annan shawarwari, shi Sanata Ndume shugaba ne a wannan tafiya tamu ta gwamnatin nan. Idan har akwai wasu shawarwari ne mai da ke ganin ya kamata ya bayar, ya san hanyoyin da zai bayar da su, ba lallai sai a gidajen jaridu ko a shafukan jarida ba. Za a iya yi a rubuce, kuma zai iya ya nemi ganin shugaban kasa domin ya ba shi waɗannan shawarwari.
A Najeriya, 'yan ƙasar da dama na kuka kan matsin rayuwa da suke fama da shi, saboda cire tallafin man fetur, ƙarin haraji da kuɗin fito da kuma ƙarin kuɗin ruwa da aka yi da dai sauransu. Sai dai gwamnatin ƙasar na nanata cewa tana ɗaukar wannan matakan ne domin talakawanta, tana cewa bayan wuya sai daɗi. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Majalisar Dattawan Najeriya tana duba wani ƙuduri game da batun dubban yaran da ba sa zuwa makaranta a sassan ƙasar da nufin gano matsalolin da ke hana yaran zuwa makaranta a kuma magance matsalolin.
Muka ce to a fito da tsari guda a Najeriya gaba ɗaya wanda duk makarantun firamare nan da sakandare a cire su daga hannun local government a mai da su hannun federal government. Daga nan kuma a fito musu da budget, a canza musu curriculum saboda tsofaffin curriculum ne, a kawo karatu irin na zamani wanda tun yaro na ƙarami za a koya mai sana'ar hannu, wanda in ya tashi ya gama makaranta ba zai je yana yawo office office yana neman aikin gwamnati ba, a'a, shi ma zai buɗe nashi shagon kasuwanci.
To sai ku tara a shirinmu na hantsi domin sauraron cikakken rahoton. To nan gaba a yau ne ake sa ran shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 za su shiga ofis domin fara aiki gadan-gadan bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya rantsar da su a jiya Lahadi. Zaben jihar Kano na ƙarshen makon jiya ya zo da matuƙar takaddama, inda babbar jam'iyyar adawa a jihar wato APC ta samu umarnin kotu da ya rusa shugabancin hukumar zaɓen Kano. Bayan kammala zaɓen, abokin aikinmu Aminu Kutama ya zanta da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya fara da bayani kan yadda ya ga zaɓen.
Ina son fara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, ranar da aka tabbatar da zaɓe an yi shi lafiya, an gama shi lafiya a ƙananan hukumomi 44. Wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne, kuma na ganin tarihi ne maimaita kansa. An yi zaɓe ba a daki kowa ba, ba a zagi kowa ba, ba faɗace-faɗace, ba wani abubuwa.
Ana gani kamar wannan zaɓe ya zama kamar a ce gini ne kuka yi akan tubali na toka, kasancewar akwai hukunci da ko kuma umarni da babbar kotun tarayya da ke Kano ta bayar na cewa kar a gudanar da wannan zaɓe.
To dama su hukuma a Kano sun gane cewar akwai mutane musamman na jam'iyyar APC. Kaga sakamako da aka yi zaɓe na shekara ta 2019, haka zaɓe da aka zo na shekara ta 2023, kowa ya san gwamna bai ci zaɓe ba, kuma kotuna sun tabbatar da bai ci zaɓe ba. To ai kaga wannan misali kenan ma suna mulki, kuma INEC ce ta yi zaɓe ba hukumar zaɓe ta Kano ba. To saboda haka muke godiya ga Allah, wannan zaɓe ya nuna mutanen jihar Kano suna tare da mu, kuma mu ma muna tare da su an yi wannan zaɓe. To saboda ganin irin da sanin kuma halin su, shi yasa ita hukuma ta garzaya kotu ta nemi cewar ta samu kariya. Saboda dama an sa rai za a yi irin wannan. Aka ba da hukunci mai ƙwarin gaske cewar ba wata jam'iyya, babu wasu mutane da duk wani wanda yake aka san zai iya je ya kawo wa dimokuraɗiyya cikas, aka sa masa takunkumi kuma aka ba da wannan judgment.
A ranar Juma'an nan akwai dai sakamakon hukunci da aka samu daga ita wannan babbar kotu ta tarayya cewa ita hukumar zaɓe ta jihar Kano ta karɓi sunayen 'yan takara daga wani tsagi na shugabanci na NNPP wanda ba na shi Honorable Suleiman Hashimu Dungurawa ba.
Ai duk wannan dama duk zancen da yake haɗin baki ne, kuma duk abin da suke yi Ba abin da zai kawo sai rushe dimokuraɗiyya. NNPP ai guda ɗaya ce, INEC tana nan ta san su ai abin nan a ciki, amma dai abin da ake so dai a dakatar da kar a yi zaɓe, a kawo ruɗani, a kawo rigima, a shigo kamar yadda suka zo suka kawo tsarin sarki a jihar Kano.
Waɗannan ciyamomi za su shigo a yanzu da sabon tsari na cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Wani hange kake gani ya kamata su a matsayinsu na shugabannin al'umma su ɗauka a wannan sabon ƙarni?
Ƙananan hukumomi ai a ƙarƙashin jam'iyya suke, kuma program da project da sauransu duk da muke da su ai shi za su tsaya su yi. Tsarinmu shine su haɗa kai da kansilolinsu, su haɗa kai da sauran ma'aikatan local government, su haɗa kai da al'umma da suke ƙananan hukumominsu, kuma su zo su haɗa kai da gwamnatin jihar Kano.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je jihar Sokoto, za kuma mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, masana a jamhuriyar Nijar sun fara tsokaci kan yarjejeniyar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar da kamfanin mai na Zimar na ƙasar Canada suka sanya wa hannu, wadda ta ƙunshi gudanar da matatar mai ta Doso da ke kudu maso yammacin ƙasar. Matatar man ka iya tace ganga 100,000 a kowace rana. Kamfanin zai kuma samar da wuraren sarrafa sinadarai a cikin ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Gina matatar man a Doso wata dama ce ta musamman ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar, baya ga muhimmanci da girman aikin da zai ba da damar samar da albarkatun makamashin da aka sarrafa a cikin gida. Lamarin kuma zai taimaka ainihin wajen rage dogaro ga shigo da kayayyaki da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Ciroma Isami, wani masani ne kan harkokin ma'adanai, ya yaba da wannan mataki, yana mai cewa akwai alfanu sosai ga ƙasar.
Da 'yan ƙasarmu na Nijar da ma 'yan ƙasa na makwabta don za su samu wadataccen tataccen man fetur, kuma har masu kamfanonuka ma wanda suke aiki da tataccen man fetur za su samun shi a wadace kuma ba tare da tsada ba. Kenan abu ne wanda yake na da amfani da yawa. Abu na biyu, kamfani ne za a yi. Kenan an ɗauki mutane aiki 'yan Nijar, an ba 'yan Nijar da yawa aiki wanda za a ɗauka matasa su yi aiki a kamfanin, kuma kamfanin shi da kanshi za a aiki da wasu kamfaninnika wanda zai ba da kwangila-kwangila ga 'yan kasuwa wanda kasuwancin shi ya jibanci tataccen mai.
Sai dai Ciroma Isami ya kuma ja hankalin gwamnatin kan wasu batutuwa da ya ce ai hattara sosai.
Abu na farko shine cewa tun tashin farko a kiyaye doka ta tilasta mu gwamnati ya ba da diya. Akwai mutane wanda matatan za ta shaho gonakinsu ko gidajensu ko wani waje dai nasu. Kenan a kiyaye an ba duk wanda wannan aiki ya shahe shi ko ya shahe gonar shi ko wajen shi a ba shi diyyar shi. Gwamnati dai ta ga cewa wannan matatar za a gina ta amfani 'yan Nijar, ta amfani ƙasar Nijar, kuma ta amfani 'yan Nijar. Duk abin da za a yi a ƙasa, duk in ma kamfani ne, in ma ne makasudin shi na farko shine cewa a ga ya samar da amfani da yawa ga 'yan Nijar.
Ko da yake a nasu ɓangare kungiyoyi masu fafutukar kare muhalli da yanayi irin su NGGVA su ma sun yi nasu kira ga gwamnatin da ta ɗauki kwararan matakai wajen ganin ba illata muhalli ba, kamar yadda Umar Adamu yake cewa.
Yi lissahi ne a gani wannan kamfanin da za a kafa wani irin illoli ne zai iya kawo ma muhallinmu. Kenan sai sun yi kowane nazarin su, bayan sun ƙare kenan sai su faɗi ayyukan da ya kamata a yi don a rage barnan da za a yi ma muhallinmu. Aka sai aka yi lissafi a wanga lokaci, muna lokacin kamar lokacin canjin yanayi, to akwai kuma bukatocin kasa na ci gaba da kuma waɗansu ayyuka da ya kamata a tai da su, wanda kuma an san da akwai man fetur ɗin da wuya kuma a ce a bar shi ba yi komai da shi ba. Amma duk da wannan, mu kiran da za mu yi ga gwamnati shine ya kamata a ce an bi duk dokokin da ya kamata, kuma ayyukan da ya kamata a yi a ce an bi su.
Jamhuriyar Nijar dai ta shiga sahun ƙasashe masu arzikin man fetur a ranar 28 ga watan Nuwamba 2011, inda aka fara amfani da ma'adanan yankin Agadem cikin jihar Diffa kafin a watan Janairun 2012. Nijar ta kaddamar da matatan mai na farko mai ƙarfin tace ganga 20,000 a kowace rana a yankin Sandayar. Sai kuma a wani watan Janairun amma na wannan shekara ta 2024, ƙasar ta fara fitar da ɗanyen mai zuwa kasuwannin duniya ta hanyar bututun mai mai nisan kilomita kusan 2,000 da ya haɗa rijiyoyin man Agadem zuwa tashar jiragen ruwan sama da ke ƙasar Benin.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To yayin da ake ci gaba da samun goyon bayan jam'iyyun siyasa masu tsatsauran ra'ayi a Faransa, wasu matasa 'yan Faransa 'yan asalin Afirka na barin Turai zuwa Afirka don neman ingantacciyar rayuwa. Sashen BBC mai binciken kwakwab na Afirka Eye ya yi nazari kan wannan da kuma yadda alaƙar da ke tsakanin Afirka ta Yamma da 'yan ƙasashen ƙetare ke sauyawa. Ga fassarar rahoton Nur Abida.
Ça va, tu vas bien?
Ça va et toi?
Ouais, ça va.
Da maraice cikin yanayi mai sanyi a Marseille, Menka ya isa wurin da ake ci gaba da wani ruguntsumi na wani babban biki da dangi suka shirya. Fuskokin mutane cike da annuri tare da murmushi suna yi masa lale marhaban tun daga bakin ƙofa. Bisa ta'ada an yi ta sumbatarsa a kumatu daga kowa da kowa har da kanwarsa. An rarraba gasasshen nama da cuku na alfarma da akan shirya waɗanda aka marabta. Wannan daɗaɗɗiyar ta'ada ce ta Faransawa. Dangin Menka kamar sauran mutane suna cikin 'yan ƙasashen Afirka da ke da alaƙa mai ƙarfi da Senegal, kuma a nan ne inda Menka ke komawa. Taron shine ban kwana na ƙarshe da Menka ya yi da dangi da ke a Faransa.
En France, on peut avoir l'impression d'avoir
A Faransa, ina jin kamar akwai wani shinge da ba za ka iya ƙetare shi ba, wanda ke hana mutane daga wurare daban-daban kaiwa ga muƙaman shugabanci. Amma a Afirka, na ji an yi maraba da ni.
Sai dai kuma ba shi kaɗai ba ne. Yana daga cikin abin da ake bayyana shi a matsayin ƙaurar mutane mai yawa cikin ruwan sanyi. Matasa 'yan ƙasar Faransa tsatson Senegal sun zaɓi barin Faransa. Dangane da ƙaruwar kira daga 'yan kishin ƙasa, lamuran shige da fice da na baƙi na ƙara tsauri a Faransa. Jam'iyyar adawa da baƙin haure ta ƙasa ta sha kaye a zaɓen 'yan majalisar dokoki na shekara ta 2024, amma ta zama babbar jam'iyya ɗaya tilo a ƙasar.